Littafin Hajiyar Ruwa Wata Sabuwa, kashi na 15. SP Don ya ce, "Hajiya," ta ce, "SP Don, ya aka yi ne?" "Hajiya, ina buƙatar mu je mu kwanta mu yi bacci yanzu mu ji daɗi." "Allah ko? Allah ko, to me za a yi? Me za mu yi yanzu in ba kwanciyan ba? Tunda duk wani abin da ya kamata mu yi wanda za mu ji daɗi mun yi shi. Kawai yanzu mu je mu kwanta mu yi shiru mu dinga jin ɗumin junanmu har bacci ɓarawo ya sace mu. Ina ga iya abin da ya rage kenan mu yi." To haka ne kan gaskiya. Amma yanzu kafin mu yi wannan baccin ya kamata mu je mu yi wanka, mu ci abinci, saboda gaskiyar magana shine ina da buƙatar wanka, sannan kuma ni wallahi a hannu nake. To ban gane a hannu ba. Ina nufin ina so mu yi wanka tukunna. Mun yi wanka sai mu ci abinci. Mun ci abinci kuma sannan kuma sai baccin ɗin za mu je mu yi. To shi kenan, ba komai. Ai duk yadda ka ce a yi haka za a yi. Ni da kai ai ba musu. Allah ko? Allah ko Hajiya ta. To shi kenan. Ba su zame ko ina ba sai toilet. Suna zuwa toilet ko babu laifi. Toilet gashi nan uban kyau ya haɗu babu laifi. SP da ya ce, "Hajiya, wannan toilet ɗin kin nan ba ya haɗu. Wannan ai amma wannan ba ɗan nan ba ne ko? Kayan toilet ɗin ma ba daga nan aka kawo shi ba. Daga waje ne. Ina ga ko Malaysia ne ko Turkey ne, daga can aka kawo sa. Gaskiya ne babu laifi. Ya yi kyau sosai matuƙa. Ya kyau." Wannan kenan. Hajiya ce ta ce, To yanzu za ka fara shiga ne ka yi wankan ko kuwa ni na fara shiga?" "A'a, habawa, habawa SP Don. Ai maganar shiga ɗaya bayan ɗaya bai taso ba. Wannan ƙaton abun wankan ne za mu shiga daban-daban. Ai kawai gaba ɗayan mu za mu shiga saboda muyi wankan mu cikin jin daɗi da kuma kulawa. Kina ga wannan zai ɗauke mu ne?" Lallai SP Don, kai fa ka raina wannan abun wankan ɗin. To tsaya ka gani yadda abun yake. Danna wani abu ta yi, ya kalla bahon wankan ya ƙara buɗuwa. Ya kusan ɗaya da rabin wanda ya zo ya gani. Ya ce, "To ko ke fa? Kin ga yanzu wannan kan ai ko mu uku ne zai ɗauke mu." To ka gani, shiga ya fara yi sannan ita ma ta shigo ta biyo bayansa. Tana shiga ko sai da ta ɗaga ruwan nan gaba ɗaya yawan tasowa. SP Don ya ce, "Kai Hajiya, ba dai auki ba kan, kina da auki sosai. Ki kalla fa yadda kika gama da ruwan nan fa yawon tasowa." Ta ce, "To ya za a yi? Ni ɗin ne ai ba kaɗan ba ce. Ni ɗin ne Allah ya yanka ni da araha." Ya ce, "Gaskiya babu laifi, sai dai waje ɗaya kika ce kwafsa. Waje ɗaya kamar ina kenan?" "Wajen raki mana. Ba ki iya ɗauka na sosai yadda ya kamata. Ba kya iya bani awa guda ina faman wasa da ilahi ɗinki sannan kuma ina sama ina ƙasa." SP kenan. Ai baka shina ba. Ai kowane gefe da abokin gefensa. Ka gani, ai baka shina ba ne. Kai ka san cewa sandan girmanka ba kamar na sauran mutane ba ne. Allah na gaya maka, ka ga dai mijina dai babba ne ko? Amma sandan girmansa ko lokacin da muka yi auren saurayi da budurwa, Allah sandan girmansa bai kai naka ƙarfi da ƙwari ba da kuma zalama ba. Amma kai naka fa bai kai nashi girma ba har yanzu. Amma kuma naka ya fi nashi zalama da kuma ƙarfi da kuma ƙarfin sha'awa da kuma jimawa ana yin abu. Kai naka ya fi wannan abun ɗin. Kaga dole ban saba da hakan ba. Dole ne zan ji abubuwa sun sauya mini ba kamar irin na mijina ba. Eh to haka ne kam. Ke ma kin ce wani abu. To shi kenan babu komai. Yanzu dai mu ƙarasa wankan nan domin mu je mu ci abinci sai mu kwanta, saboda wallahi na gaya miki ni kaɗai na san me nake ji. Haka suka ƙarasa wankan cikin kulawa da kuma ƙaunar junansu. Kowanne shi ya taya ɗan uwansa ya yi wanka. Sun fita sosai tsaf-tsaf babu laifi. Suka sa kayansu suka ƙariso kan dining table. Abinci ne already an riga an jera shi. SP ne ya ɗauka a spoon Yake miƙawa Hajiya Lugui a bakinta. Ta ce, Allah mutumin yau ka ce sabon soyayya ne tashi kenan da kuma sabon kulawa. Gaskiya ne, babu laifi. Haka wannan kenan. Gefen BS kuwa ɗaukan wayansa ya yi saboda yanzu yana da buƙatar Hajiya Sa'a, yana so ya je ya ɗan sha zumanta. Buga mata waya ya yi, ya kai ringin nawa amma bata ɗauka ba. Ya ƙara a karo na biyu ya kira ta again bata ɗauka ba. Ya ce a in kin san wata bai san wata ba. Kawai zuwa da ke kawai sai da ki kalle ni. Kuma haka aka yi. Tada motar sai yayi, bai zame ko ina ba sai gidan Hajiya Sa'a. Yana zuwa ko ya yi horn, mai gadi ya buɗe masa gate ya shige abunsa. Yana shigewa ya ce, Hajiya na nan kuwa? Ya ce Hajiya na nan. Ya ce ok. Shigewa ya yi gaba ɗaya. Yana zuwa da sallama a bakinsa. Ba kowa a falon ɗin illa sabuwar mai aikinta. Ya ce ina Hajiya? Hajiya tana ciki. Ok. To Allah ki ce mata Allah ina nan a nan ina jiran ta ko? Maza in ji wa ce ki ce mata in ji ƙaninta BS. Ok. To shikenan ba damuwa. Haka mai aikin ta ce a Hajiya wai ƙaninki BS ya zo yana jiran ki yana falo. BS? Eh. Ok. To shikenan ki ji abinki ina zuwa ko? Wannan kenan. An ɗauki minti ya kai 4 zuwa 5 har BS ya fara ƙosawa sai ya kalla Hajiya ta fito. Ba yabo ba fallasa. Ta ce a BS kai ne? Ya ce wallahi Hajiya. Ya garin? Lafiya ƙalau, ya jin daɗi, ya kwana biyu? Lafiya ƙalau. Haba Hajiya, ina da kiran ki ba ki ɗaukan wayana. Ka kira ni? Na kira ki mana, ina wayan naki yake? To ina ga wayan na caji ne kuma na sa shi a silent. Saboda ina so na yi bacci. Allah sarki. To ya kwana biyu na ce Hajiya shiru ba ɗan kira ba komai. In ce bari in zo mu gaisa. Gaskiya gaskiya ne. Gaskiya ka kyauta wallahi. Wallahi ko in ce Hajiya kan gaba ɗaya shiru in ce har zo na gaishe ki. Gaskiya ne BS, na gode sosai wallahi. Na gode sosai matuƙa da wannan ziyara naka wallahi. To ya labari ne? Labari ƙalau. Mu je ciki mana. Ciki kuma? Kai ne a ciki. Ha, mu je mu shawari mana. Kin san shawarin mu baya yiwuwa a falo. Tunda na kalla ma yanzu ga nan mai aikin ki. Dala mu je ciki mu shawarin mu. A'a, mu yi maganar mu dai a nan. A gaskiya ni ba zan iya magana a nan ba. Mu je ciki. Ta ce kai kai wallahi kana da damuwa wallahi. Eh na ji. Wucewa ciki yayi abunsa tana magana amma ya shige abunsa ya je ya zauna. Tana shigowa ko ya taso ya ce haba Hajiya, me haka? Ya kamar yanzu kin fara wani guduna ne? Hajiya me laifina ne? Me na miki ne? Me ke faruwa? Ta ce ai ka san abin da ka yi mini. Me ya faru? To yaushe na kira ka? Na kira ka ya kai tsawon kwana nawa? Sai yanzu za ka zo? Oh, oh, oh Allah sarki Hajiya. Dama wannan damuwan shi ne yake kawo shi wani bom hakan nan. Shi kenan ki yi haƙuri. Wallahi Hajiya an samu akasi ne shi ya saka. Amma ki yi haƙuri insha Allahu za a kiyaye na gaba. Ko kullum haka kake faɗa ai. Ki yi haƙuri Hajiya ta. Haba Hajiya na. Ke fatawa ce Hajiya na. Ki yi haƙuri insha Allahu za a kiyaye. Sai in ka zo ka fi iya ba mutum haƙuri. Mutum ko da ya fushi da kai ma dole sai ya yi haƙura. To ya za a yi Hajiya, Allah ya riga ya haɗa mu. Ai Allah da ya haɗa mu shi kaɗai ne zai iya raba mu. Ba wai ɗan adam ba. To yanzu ya. Amma dai ka san ba za ka bar gidan nan ba ko? Ka san na kai min sati ko? Ba damuwa in kika ce sati 2 ma zan yi miki. Allah BS Allah kuwa. A to gaskiya ne. Zuwa ta yi zuwa ta yi zuwa ta yi ta kulle ƙofa ta dawo ta zauna a bakin gado. Ta ce to ka zo mana kuma kana tsaye. Ya ce a'a gaskiya ba zan zo ba. Ki zo dai ki ajiye a kan gadon ɗin. Ta ce ka kalle ni ko? Ya ce eh an kalle ni ɗin. Tasowa ta ce to ya na iya tun da ina da buƙatan ka. Ta zo ta rungume shi a tsaye ɗin gamgam ta riƙe sa. A take ya ji ilahirin tsuminsa ya soma tashi. Ya ce to Hajiya kin san alƙawari ko ba gaba? Kin san kafin mu yi komai yana da kyau mu yi wanka ko? Ta ce yanzu kuwa daman so nake ma in ce maka mu je mu yi wanka. Ba su zame ko ina ba sai toilet. Suna zuwa toilet ko Suka sakar ma kansu shaya. Bayan sun yi wankan shaya, sannan suka faɗa bahon wanka, saboda babba ne. Suka yi wankan sosai, su fito da sabulu. Kowa ya yi wanka sosai matuƙa, kowa na jin daɗin abin da ɗan uwansa yake masa a wajen wankan nan, babu laifi. Hajiya ta karɓi soyayya matuƙa a wajen wankan nan, babu laifi. Haka BS yake dinga soka hannunsa a cikin abubuwan Hajiya, yana mata wasa da shi. Ita kuma Hajiya gaba ɗaya a lokacin ɗin sha'awanta ba ƙaramin tashi yayi ba, saboda a cikin bahon wankan nan BS gaba ɗaya ya gama da Hajiya, ya yi mata abubuwa mabambanta wanda dole ne hankalin ta tashi. Haka ya mata sosai, ya mata na tsawon lokaci kafin nan aka gama wanka, aka dawo ɗaki, aka zo aka ɗan tsane ruwa. Wannan kenan. Suna zaune, BS yana mata wani salon tada sha'awa. Wannan salon ɗin dole ne idan ka ma mace dole sha'awanta ya tashi. Haka BS yake dinga yi mata abubuwa mabambanta wanda dole sai sha'awanta ya tashi. A haka haka har ya samu ya yi nasarar ta mata da sha'awa. Daga bisani hannunsa ya ɗauka ya dinga wasa a ilahirin ƙirjinta da shi. Yana wasa a ƙasan ƙirjinta. Ƙirjinta gashi nan ya ɗau ya ciccika sosai matuƙa. Dukiyan Fulani da kuma suna nan a tashensu a tsaye gallin gal, ba abin da suke da buƙata illa kawai a taɓa su. A taɓa su kawai, iya abin da suke da buƙata kenan. Shi kuma BS da yake ya fahimci haka, bai ƙasa a gwiwa wajen taɓa su ba. Haka ya dinga wasa da ilahirin ƙirjinta, yana mammatsa su yadda yake da buƙata. Ya matsa nan, ya dangwali nan, ya ja nan, ya gogi nan. Haka ya dinga yi mata da dukiyan Fulaninta. Ita kuma gaba ɗaya tana jin daɗin abin da yake yi mata. Daga bisani ya ware mata cinyoyinta, ya sunkuya a kan cinyoyinta yana ta faman ɗan tafiyan tsutsa a kai. Ita kuma Hajiya Sa'a, haba, daɗi kan daɗi. Ai gaba ɗaya wannan yaron ɗin abubuwa yake yi mata wanda dole fa abubuwan da yake mata nan dole sha'awanta ya tashi, ta ji kawai ba ta buƙatan komai in ba yaron nan ba, saboda ya san hanya dubu da yake mata abubuwa wanda sha'awanta yake motsawa. Ya sa ya dage da yi mata abubuwan da yake yi. Gaskiya BS ya san kan tsiya. BS ya san kan duk yadda za a yi ya tayar da Hajiyan nan hankali. Shi yasa ya shigo gidan nan kan shi tsaye, saboda ya san cewa tana da buƙatansa. Ya yi mata abubuwa sosai, ya yi mata abubuwa maishi wanda dole ne kawai Hajiya ta saurare shi. Haka take faman wani shure-shure, wani sambe-sambe. Shi kuma abin da yake yi mata bai fasa ba, kawai yi mata yake yi. Ita kuma BS, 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 ina, shi kuma bai kula ta ba. Ƙara sarrafa ta kawai yake ta yi yadda yake da buƙata. Daga bisani ya ware mata wannan tantsa-tantsan cinyoyin nata. Yana warewa, bakinsa ya kai yana lashe saman ɗan dabinonta. Haba, daɗi kawai take ji. Ta dinga wani gurnani. BS, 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 ah, ah, ah. Tana ta wani gurnani take yi, tana gurnani kala ta yi wannan kalan, ta yi wannan kalan, ta yi wannan kalan, ta yi wannan kalan. Shi kuma shagen duniya ko a jikinsa kawai damuwarsa kawai ya ƙara fidda ta a cikin hayyacinta saboda ya samu yadda yake so. Kuma ya yi nasara sosai, ya yi nasara sosai matuƙa, saboda duk wani abubuwan da ya kamata ya yi mata, ya yi mata, har da wanda ma ya ajiye extra saboda tsaro, ba don tsoro ba, saboda baya so ta fita hayyacinta sosai har ta kiɗime. BS, BS, ah, ah, BS, haka take ta faman faɗa, tana ta faman yi mishi magiya, tana wani sambe-sambe, tana wani shure-shure. Shi kuma kawai ba abin da yake illa tsotson ƙasanta kawai. Yana ta faman tsotson ƙasanta, gashi ƙasanta ya yi ruwa, yana ta tsotsa. Ita kuma ina, ai daɗi ta kama ji. Wayyo Allah, kash, ash, ah, wayyo. BS.
BS hannunsa ya ɗauka ya zura a ƙasanta. Ah, ah, wayyo, wayyo BS, wayyo BS, ah, wayyo BS, wayyo BS. Tana cikin haka ne, tana cikin haka kawai BS ya zare hannunsa. Me kuwa zai yi? Ai babban kawai ya ɗauko, wato shi ne sandan girma. Sai da ya kaɗa mata, ya kaɗa mata, ya kaɗa mata ta gan shi. Kawai ya fara zura mata. Tana ɗan so ta ɗan ja da baya saboda ta san halin sandan girman BS. Akwai kauri ga tsayi, tamkar hariji haka yake. Kuma ba hariji ba ne kawai, zalama ne kawai da jarabansa da ya masa yawa. Yana tura mata a ƙasanta kawai ya shige. Bai ma tsaya sa mata a hankali ba, kawai tura mata yayi kawai ya shige gaba ɗaya. Haba, me ko Hajiya za ta yi banda ihu? Ah, ta buɗe baki za ta yi ihu kenan, ya haɗa bakinsu waje ɗaya. Ƙasan shi kuma ya dinga zura mata sandan girma a ƙasanta. Ya dinga kara mata gwatso, gwatso iya gwatso. Hajiya ta kalla babu daɗi, ta kalla ba sauƙi saboda BS ba ƙaramin gwatso yake mata ba. Ya kara mata sandan girma sosai yadda ya kamata. Haka yake dinga auna mata sandan girma, gwatso iya gwatso yake mata. Gwatso kawai, gwatso kan gwatso. Ita kuma Hajiya ta ga gejin da ya kamata a ce BS ya ɗan raga mata. Ta yi yunƙurin ta ture shi amma ina, BS tun da ya samu ya manne mata. Bai ma kula ta ba, bai ma kula ta wai akan wai ya ɗaga ta ba. Kawai abun da yake gabansa kawai yake yi. Ya dinga caccaka mata kawai sandan girma. Caccaka mata kawai yake, gwatso iya gwatso yake mata. Ya ware cinyoyinta kawai sai kara mata gwatso yake yi. Ita kuma tun tana ɗan magiya akan BS ka bari, BS ka ɗaga ni haka, BS kaza kaza, har ta haƙura ta yi shiru. Gogon nawa kuma abin da yake gaban shi kawai yake yi saboda so yake ya huce kewanta da ya yi na kwana 2. Haka ne ya raya a ransa. Ita kuma ta ce BS tun da kana nan har tsawon sati ɗaya, don Allah BS ka ɗaga ni, BS, ah, ah, BS shi kuma ina, ai ba ruwansa. Kawai damuwarsa kawai shine ya samu ya kai geji. Dan yanzu kenan yake ƙoƙarin kawo ruwa. A haka ya dinga buga mata sandan girma. Nan ma hakan bai ishe shi ba. Ya ɗaga ta, ya juyar da ita, ta yi masa goho. Ba ta san ma ta yi ba. Nan ma sunkuyawa ya yi kneel down. Ya ci gaba da gara mata sandan girmansa kawai. Gwatso iya gwatso. Gwatso yake mata gaji ta yi gaba ɗaya abubuwan ya cika mata ƙasanta har wuyan ta ji shi har wuyanta. Tana ji har wuyanta ya kai mata saboda yadda yake faman ƙara buga mata sandan girma babu laifi. Suna cikin haka kenan wayan Hajiya ya soma ringing. Tana ɗagawa ko wa kuwa za ta kalla? Ta kalla ƙawarta. Ta kalla lambar ƙawarta ce, wato Hajiya Lugwai. Hajiya Lugwai tana gani ta ce, Hajiya na kira na. A'a gaskiya ki bari kawai. Ki bari sai na gama tukunna. Idan na gama in tana buƙatar wani abu ma na san yadda za a yi. Kai za ka je? A'a ko ban je ba ai akwai wanda za a tura mata ai. Me a ciki? Kawai ki bari mu ci gaba da abin da muke yi. Wallahi ƙawata ce bana son ɓacin ranta. Na ji ba kya son ɓacin ranta, kar ki damu. In tana buƙatar sandan girma ne wato jijiya, akwai wanda za a tura mata, kin ji ko? Kar ki damu. Haba. Ai yanzu kan ai lokacin mu ne ai ba lokacin ta ba. Saboda haka ya kamata ki ji, ya kamata kawai ki bani dama kawai in ci gaba da yin abun da nake yi ne. Ba wai ki tsaya kina kula wata a gefe ba. Kai wallahi, wallahi kai dai BS dai wallahi kai ka shiga uku wallahi da wannan jaraban naka. A jaraba ban samu yadda nake so ba. Ai dole dole ne in yi jaraba ai. Ta ce wallahi kai dai ka ji da shi, Allah ya shirye ka. Allah ya shirye mu gaba ɗayan mu. Ah, ayya. Ah, ayya Allah. BS. To ka ɗaga ni man BS haka. BS don Allah ka ɗaga ni BS. BS don Allah ka ɗaga ni. Ah, wayyo. A cikin magiya haka BS ya ɗaga ta ya ce kai haba. Wallahi ke kin fiye naci, ke kin fiye raki wallahi shikenan na ɗaga ki. Yana ɗaga ta kuwa ta soma mai da numfashi.
Ai bata ankare ba sai ji ta yi ya zura mata, sai ji ta yi kawai ya zura mata sandan girmansa a bakinta ya shige. Tsotsa manto, tsotsa. Allah sarki. Duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai. Ta yi maza ta zare sandan girmansa daga bakinta ta ce, kai wallahi jarabanka ya fi kaiwa wallahi. Ka maza nan, haba ta wani zabura za ta gudu. Dariya ne ya kama shi. Allah sarki. Mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.